Abubuwa wasu aikace-aikace da Allah ya tsara mana domin samun alkhairai a dare. Ba dan kuma Allah ya tsara mana domin ya gafarta mana zunubanmu. Idan muna yin su, Allah zai gafarta mana zunubanmu, Allah zai kankare mana zunubanmu, sannan zai ɗaga darajojinmu, sannan zai ɗaukaka mu ya zuwa maɗaukakiya, ita ce ta ƙarshe, ita ce aljanna. A cikin wannan lokaci ne Ubangiji ya sanya linka ayyuka. Duk wani aikin da ka san kana yin shi a can baya, in ka yi shi ana baka lada 10, to ka sani yanzu idan ka yi shi za a linka shi ya zuwa 10 sau 10, 10 sau 10, har abin da Allah shi. Allah yana lullunka shi, yana lullunka shi, yana lullunka shi. Ya ku ƴan uwa, mu sani cewa a cikin wannan wata ake samun wata irin lada, Allah yake daga darajojinmu. Tabbas ina shaidawa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Lallai Allah shi kaɗai yake cikin harkokin shi da komai nashi. Babu wani abu wanda yake, wato wanda Allah ya shigo da wani shi wanda zai taimaka mashi a cikin siffar shi ko aikin shi, komai nashi. Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ya wadatu daga dukkan barin komi, ba wanda ya sai wadatu daga dukkan barin komi in ba Allah ba. Allah ne kaɗai, shi ne wanda ya gina sammai da ƙasai shi kaɗai. Amma duk talaucin ka ko wadatar ka, talaucin ma dai, duk talauci ba mai gina gida shi kaɗai. Dole sai an ya kwara da ƙasar akwai zai miƙo mashi, amma Allah shi ya gina sammai da ƙasai shi kaɗai ba tare da kowa ba. Wannan wata hikima ce ta yi don ya gwada isar shi. Lallai ku sanin cewa tabbas Annabi Muhammad, na shaida Annabi Muhammad bawa ne nashi kamar da kuka shaida, sannan kuma manzo ne nashi, Allah ne ya aiko shi. Duk abin da za mu aikata ta ƙarƙashin shi za mu aikata. Idan muka aikata ba yadda annabi ya zo da shi ba, ba annabi ne ya zo da abin ba, mu sani mun yi aikin banza. Wajibi ne in ka da Annabi Muhammad manzo ne, to ka sani shi ya zo da ayyukan nan, irin su azumin nan da makamantansu. Hatta huɗuba nan da a tsaye na a zo a yi ta a tare da juma'a, ba wai mutane suka yi suka yi shawara suka kaga ba. A annabi ne ya zo da haka, haka annabin ya, haka mutane suka zauna. In baka yi haka nan ba, ba ka ciki, za ka asara tashin kiyama. Zuwa masallacin dole ne, ka saurari huɗuba dole ne, yin huɗuba ma dole ne. Saboda haka in dai kai musulmi ne, ka yarda da Allah, ka yarda da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, tsira da amincin Allah tabbata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. Bayan haka ƴan uwa a taƙaice, lallai cewa ne mu ji tsoron Allah mu mutane, da ni mai magana da ku na kusa da na nesa. Lallai mu gode ma Allah akan ni'imar da ya yi mana na tsare-tsaren alkhairai da barakoki da Allah ya yi mana a cikin wannan wata. Wannan wata ya sa shi mai albarka da darajoji da kala-kala, wanda duk abin da ka yi cikin wannan watan akwai albarka a cikin shi mai ɗimbin yawa. Domin a cikin wannan watan ne cikin minti 1 za ka samu lada ta shekaru dubbanni. Ibada da za ka yi, ba ma Lailatul Qadr ɗin ba, sallah raka'a biyu da za ka yi yanzu ta nafila ta sha bamban da ba cikin azumi ba. Ya ku bayan Allah, mu dage. Lallai mu gode ma Allah da ya sanya mu soyayya a cikin wannan wata da darajoji da karamomi. Lallai mu sani Allah ya kadarta yin abubuwa a cikin wannan wata, kuma Allah ya sa a bar yin abin da aka haramta a cikin wannan wata. Ba wai ka yi aikin ƙwarai kuma kana aikin banza. A'a, duka a bari, a yi abu mai kyau kuma a bar marasa kyau, kamar yadda za mu ji misalansu. Ya ku bayan Allah, lalle wata mai albarka gashi nan ya riga ma ya sauka ya zo. Ba wai zai zo ba, muna ma cikin shi yau, muna 2 ga wata. Lalle Allah ya tsara mu riba mai girma a cikin wannan wata. Wata ne wanda ake lullunka ayyuka masu yawa, haka kuma abun ban tsoro, ake girmama mummunan ayyuka. Idan kai zunubi ɗaya da ba cikin azumi za a baka ɗaya, yanzu idan ka yi shi haka za a lullunka zunubin. Don mu kiyaye. Dan kar ka saki jiki, musamman matasa, ƴan uwa matasa. Duk abin da ka aikata yanzu muni, to wanda ba cikin azumi zo lullunka shi za a yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu guje mu saba mu Allah. Kamar Makka ce, ka je cikin birnin Makka, saba yin ibada cikin Makka ta sha bamban, haka kuma zunubi cikin Makka kuma ya sha bamban. Ya ku bayan Allah, wannan wata farkon shi rahama ne, tun daga yau gajiya 1 ga wata, yau 2 ga wata, har zuwa kwana 10, ba abin da ke cikin shi sai rahama daga Allah. Rahama nan ka san da take? Dibi yadda aka ce rahama 100 aka yi, aka kawo ɗaya nan gidan duniya. Ɗaya ce watan nan duk ta shafi komai da komai na duniya. To a rahama Allah cikin kwana 10 nan ita ce za mu yi ta samu. A tsakiyar shi kwana 10 zuwa 20 ga wata, to kuma gafara Allah ce zai ta gafarta mana. A ƙarshe kuma kwana 10 na ƙarshe, to ba abin da ke cikin sai ‘yantawa daga barin wuta, wanda da wani ɗan wuta ne yanzu an ‘yanta shi. Matuƙar mutum ya tsayin daka ya dage da bin Allah a cikin shi. Wannan wata cikin shi ne a taƙaice aka sauko da Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani shari'a ne ga mutane da bayanai kala-kala na hujjoji da kuma abin da ke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, duk yana cikin Alƙur'ani. In ka riƙe Alƙur'ani za ka shiryu, in ka riƙe Annabi Muhammad za ka shiryu. Da Allah ya ce hudan nas, wato Annabi Muhammad shari'a ne, Alƙur'ani shari'a ne. To haka zama watan Ramadan ana samun shari'a a cikin shi. In ka baka shiryu cikin watan Ramadan ba, Allah ya ce ana samun shari'a cikin, to laifin ka ne, kai ne ka kauce.
Saboda haka wata ne wanda ake samun natsuwa da bin Allah da sauran abubuwa. Komai iskancin mutum za ga ya samu natsuwa. In ko kaga mutum yanzu ya dage shi da tsinin tsiya sai ya gwada shi ɗan iska ne yanzu, to wa iyazu billahi. An ya koya jahannama ya je ya kama ƙauna ce sai ya buɗe shi. Kaga sai mu nemi tsari ga Allah akan haka. Ya ku bayan Allah, wannan wata Allah ya sanya mai azumi gare shi da rana dole ne. Azumi shine kamewa daga barin ci da sha da jima'i tun daga hutowar alfijir ya zuwa faduwar rana. Wajibi ne wannan, ba wai ra'ayi ne ba. In dai mutum musulmi ne baligi, yana da lafiya, ba tare da wani shar'i wani musulunci ya hana yin azumi ba, to wajibi ne ya barci ya bar sha tun daga alfijir da saduwa aure har sai rana ta faɗi. Ya ku bayan Allah, ana gafar zunubai cikin shi, ana yanta daga cikin shi. Ya manzon Allah ya ce wanda duk ya ciyar da mai azumi, ya ɗauki abinci ya bashi ko kuɗi ya je ya hidima. An gane, in kana da ikon ciyarwa ka ciyar sosai. Kaka ji ana cewa wai wanda hadisi na cewa walau bi shaqqi tamra, kai kaga mutum ya dage wai ya tsaya wani dan dabino. Manzo Allah na ba da misalin talakawa wanda talauci mai yawa bai da komai, amma kana da buhun shinkafa ka tsaya wani dabino, eh kabi kai ka wannan rukun dan dabino haka ka riko shi malam, kana da kuɗin zaka yi doka zo ka ciyar da mutane, kana ɓata maka kanka lokaci malam, zaka sa asara nan lahira. Allah ka raba mu da asara nan lahira. Wanda ke da iko ya ba mutane kuɗi ya ba su, wanda ke da ikon ɗan dabino ya tawo da ɗan naira shi goma ya so ya ba da, su ake magana. Amma kana da ikon za ka kawo buhu 10 na dabino, sai ka zo da ɗan ƙwara, to ka dabino ka kawo buhu 10 kuma mutane ba su da masara, ba su shinkafa, ba su da taliya. Eh, ai dabino ba abinci na wurin mu ba ko? Annabi dai ba da misalin dabino fa, a Makka ne da Madina ake magana fa. Su can in ka je ko yanzu tambaya suka je Makka su nuna a Makka an sa albarka, sai ka ci dabino ka zauna lafiya. Amma a Najeriya ana cin dabino a zauna lafiya? Ana cin shi ya zama abinci? Wani ma an yi duk da shi dabino an yi magana shi, amma ku sani ba abinci ne mu a gare mu ba. Dan wa masu ɗaukar wannan hadisi an ce ai dabino, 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 ba dabino annabi a Makka yake ni da dabino. Nan wani ka tuko tuwon dawa ka ba mutane, ko ka ɗebo dawa ka ba mutane, ko ka ɗebo kuɗi ka ba mutane. Wannan shine gaskiyar magana. A riƙa fasara hadisi inda yake da ƙasar da yake. Hadisi na manzon Allah duk ɗaya ne, amma akwai inda yake aiki a ƙasar, akwai inda ba ne yake aiki ba. To kaka kawo hadisi dabino a Najeriya na mutanen Makka ne, nan ka kawo mu gero da dawa da masara da kuɗi ka ba mutane su je a dawa taliya a ci abinci. Wannan shine gaskiyar magana. Ya ku bayan Allah, lallai mu sani cewa duk wanda ya ce da mai azumi, Allah zai bashi lada kusan kwatankwacin shi mai azumi, ba tare da shi mai azumi an taɓa ladan shi ba. Ya ku bayan Allah, da zaka ciyar da masallacin nan baki za a baka ladan masu azumi. To ran tashin kiyama inda matsayi zaka tashi. Ya ku bayan Allah, a takaicen takaita, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba al'ummar nan musulunci, wato mu, ya ba mu wasu abubuwa guda biyar wanda bai ba su ba. Na ɗaya, an ba mu warin bakin mai azumi daidai yake, wato kamar ga wurin Allah kamar miski ne. Miski mu ba mu ma da shi nan wuri, waye zai ke sa miski? Sai masu kuɗi manya su suka san ƙanshin shi ma. To duk wani turare da ka sani ana sai da hannun, sai ka ɗauko misali da shi. Kuka san sunayensu, mai ƙanshin tsiya wanda ake takama da in wani shi wannan masallaci duk za a ji shi. To ya yi wannan, to wurin Allah bakin mai azumi ya yi wannan ƙamshi. Ina ta mun gane, kun ga wannan darajar ce Allah ya yi mana. Sannan mu ɗin nan an sa mu, Allah yana gafarta mu, mala'iku na nema mu gafara a cikin azumi dare da yini, Allah yana neman mu gafara. Sannan an sa mu aljanna tana cin kawa, tana cin ado a gare mu. An muna yin azumi cikin wannan watan, kullum aljanna ka tana ƙara ado. Sannan an sanya mu haɗuwa da Allah cikin farin ciki. Sannan an kama shedan an ɗaure shi yanzu. Sannan abu na huɗu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an rufe ƙofofin wuta, an buɗe ƙofofin aljanna, ba abin da yake buƙata illa mu shige. Ya ku bayan Allah, wannan wata mai daraja, watan Ramadan, duk wanda ya azumi a cikin shi yana mai imani, yana mai don Allah, yana kuɗin lada, an gafarta mai duk abin da ya daga zunuban shi. Wanda ya tsaya ya tsaya daka a cikin shi yana mai kwaɗayin lada, shi ma an gafarta mai zunuban shi. Wanda ya je umara cikin wannan wata, Allah ya baka iko da zaka je umara, ka je kawo aikin umara, to daidai kake za a baka ladan wanda ya aikin haji a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ku ji darajar nan. Ina ta mun gane. To mawadata kun ji wannan hadisin, saboda haka in kuna yi bautai, amma kar ka kai umara ka linka dukiya ka ƙyale mutane da yunwa. In zuwan umara ka ta zama aibi ga al'umma, ka ba al'umma. In ka je ko sau ɗaya ne ya ishe ka wannan ladan. Ba duk shekara ba ka ninka dukiya kawai ka tafi malam umara ka je ka shige, ka ƙyale ƴan uwanka cikin wulaƙanci, ka ƙyale sauran mutane da makwabta da mutanen garin ku malam. Amma kawai shikenan sai ka je umara ka dawo malam. Ciyarwar ta ya umara, wannan shine gaskiyar magana. Ciyar ta ya umara. Saboda haka kowane lokaci akwai lokacin shi. Ya ku bayan Allah, wannan wata ne wanda manzon Allah yake ce ana buɗe ƙofar aljanna, kawai ba a buƙata sai dai mu shiga. Ya tabbata a hadisin Abu Huraira wanda Buhari da Muslim suka fitar cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Allah ya ce, hadisi kursi kenan. Duk wani aiki da ɗan adam zai aikata nashi ne, Amma ban da azumi, azumi ba wanda ya ce ga ladar shi. Kun ga ladar sallah, wanda ya jam'i yana lada 27, amma ita ladar ka san girman ta? Kamar wannan waya take, kamar wannan mumbarin take, kamar wannan masallacin take, ka san yadda lada take? Ai baka san take ita kanta. Amma azumi ba wanda ya ce ga ladar shi. Shi kawai sai aka ce garkuwa ne daga barin shiga wuta. Don haka wanda ya kasance yana yin azumi, to kada ya sake ya yi fasikanci na magana, kada ya yi maganganun batsa, kada ya yi zage-zage, musamman matasa na daka wa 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 irin wani abu ana azumi. Ka lalace malam, ka yi asara, baka da ladan azumi. Annabi ya hana zagi ana azumi, ba a ma azumi annabi ya hana zagi, ballantana kuma ana azumi. Annabi ya ce idan wani ya zage ka ko kuma har ya kai ma duka, duk irin malin da aka ma ana azumi, manzo Allah ya ce ka ce mashi ya haƙuri, ni azumi nake. Da za ka daure ka yi abin da manzo Allah ya ce ka ga da Allah zai ma. Dibi mali fa, a kai ba duka, ba ma zagi ba, mutum da ya ce uban uban kaza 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 misali ke ba da. Saboda haka irin wannan zagi an maka shi, ka daure ka ƙyale, cikin azumi ne. Wanda ya ma kai ma duka, manzon Allah ce ce ni azumi nake. Haka kawai manzon Allah ce ka ce kai azumi kake, haka kawai zaka shi ake ne, ka san abin da biyo ba. Ka daure kai wannan abu, kake zagi. Ya kuma matasa, kuma ba wai sai da rana ana azumi ba, da dare da yini baki ɗaya da Ramadan har ya ƙare ba a buƙatar zage-zage. Kada ka sha ruwa wai da daddare ka zo kana ta ashar, kana ta ashar, duk ka ɓata azumin ka. Annabi ya ce dalle mai azumi in yi haka nan bai da wani abu a wurin Allah sai yin wanda ya sha ta banza da kishi wanda ya sha na banza, bai da lada ga Allah. Ya kuma matasa, ku kiyaye wannan. Ya ku ƴan uwa, ga mai azumi akwai farin ciki a gare shi guda biyu. Na ɗaya, zai haɗu ga Allah yana farin ciki, yana jin daɗi, Allah zai shi yana muhabbin lalar shi. Na farko azumi kuma, in ka kai azumi kana farin cikin abin da zaka ci, sannan kana da cikakkiyar addu'a ga Allah. Idan kai addu'a lokacin da ka zo shan ruwa, ka sha ruwa kana so sai an sha ruwa an da ake addu'a. Da ka sha ruwa kana sai ka daga hannu, sai ka godiya ga Allah, kai salati ga annabi, ka roki Allah wannan abin da ka roki Allah nan wurin. Wallahi annabi ya ce Allah ya karɓa duk buƙatar ka, ka roki Allah daidai wannan wurin, Allah zai biya ka buƙata. Ya ku bayan Allah, lalle mu sani Allah ya ce ya ku mu'minai, an wajabta yin azumi a gare ku kamar da aka wajabta ga mutanen su gabanin ku cewa ɗin nan zai don ku tsoron Allah. Ashe shi azumi yana sa tsoron Allah. Hudu ba ta biyu, bayan godiya ga Allah wanda ya sa muka da ya sa mu dacewa da rahaman shi a cikin wannan wata mai albarka. Tabbas ba a rubuta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad bawan shi ne, manzon shi ne. Babu wanda ya kai manzon Allah bin Allah a bayyane da kuma ɓoye. Wani ya shi a bayyana bin Allah, to akwai wanda ke bin shi ɓoye ya yi wannan na bayyana. To manzon Allah da ɓoye da bayyane ba a kamar shi ba, ba a kamar shi har abada abada. Bayan haka nan, ya ku bayan Allah, ina jawo hankalinmu da ni mai magana da ku, mu wadatu da wannan watan Ramadan da yawaita ibada, da yawaita salati ga manzon Allah, da yawaita yin sallah, da yawaita karatun Alkur'ani, da yawaita kyautatawa ga al'umma. Mu ɗebo dukiya abinci mu ba da, ku yi ƙoƙarin ciyarwa, mu yi ƙoƙarin ciyarwa a cikin wannan wata mai albarka, musamman gwamnati. Kira ya tafi tun daga kansila ya kai ma ciyaman, ciyaman ya kai ma gwamna. Lallai ne gwamnati ta buɗo abinci ta ciyar da mutane. Haƙƙin gwamnati ne ta buɗo taskar abinci yadda suke buɗewa idan lokacin siyasa ya zo, su hiddo kuɗaɗe don biyan buƙatu. Hakan zuma su ƙara buɗowa su biya mu talakawa buƙatunsu. Ba su yi laifi ba ga Allah, dukiyar dama ta mutane, ta talakawa ce. Saboda haka a buɗo ta a sai abinci. In an saya ma, in ma ba a ba su kyauta ba, a sayo masara a zo a aje ta a ce alƙa sai ta naira 250. Haka haka nan gwamnatin ma ta taimaka ta kawo shinkawa yana in buhu na 30, to su ce gashi na wani 15,000 5,000, ku zo ku saya. In ba ta ba da kyauta ba, balantana kai a ba da kyautai, a zaga a ba kowa kyauta, kuma a ba kowa, kowane ɗan fati a bashi abun gwamnati na ƙasa ne, ba sai yan kaza ba, ba sai yan kaza ba, sai naka ba. Mai mulki shi nashi da kowa ne yadda suke ƙoƙari, Allah ya ƙara taimaka musu. Ya ku bayan Allah, wannan umarni ne na Allah da manzo muke gaya mu shugabanni da mu talakawa, mu san haƙƙin abin da yake a kanmu. Bayan haka nan, lalle mu ciyar, mu dage, mu yi afuwa kuma. Ya ku bayan Allah, wannan watan mulkin afuwa ya Kaduna mu. Kowa yana da matsala da wani, to ka yafe mishi. Allah yana son masu afuwa. Kada zo ga zuciya kana haƙe kamar nan kana haƙe da wani cikin wannan watan, wallahi ka yi asara. Ka je ka yahe mashi, ka saki zuciyarka da shi, kuma ka mai baiwa. Duk abin da zai gwada ka yahe mishi, ka mishi, ko kai kai mashi, ko in shi ya zo nema kai mashi. Ba in ya zo wurin ka ba, salamu alaikum, dama ka je ka to ai wallahi ka san abin da ake ciki, ka san ba kashi yanzu an ɗauke da wannan, kuma ga wata mugunya abin ta zo ba kashi, alhali kuma shi ƙarya yake. Allah ya sani, wallahi yana sanar da ku, za ku gane kuran ku wallahi ranar mutuwa. Kada Allah sa mu gane kuran ranar mutuwa. To saboda alhali a lokacin da ka kime wannan abun, wai kai saboda mi, ai can wurin ya maka wani laifi, ai kai ba ruwanka da shi, ko ba naka ba ne ba, ko ba dan ƙungiya kai na addini, ko ba dan ƙungiya ba, billahi la ilaha illa huwa, tashin kiyama ba ka iya wannan bayani dan kana gyara a gyara. Saboda haka mu guji wa'annan abubuwa, mu zo masu awa, mu yawaita abubuwa na alkhairi.
Lalle mu yawaita neman aljanna a cikin wannan wata, mu yawaita neman tsari ga Allah daga wuta a cikin wannan wata. Ya ku bayan Allah, mu kiyaye azuminmu daga abin da zai tauye shi, daga abin da zai rage shi na daga maganganu da ayyukan barna da magana kiran ƙarya, duk mu guje shi. Duk abin da zai rage mana azumi lada, mu yi ƙoƙari mu kiyaye shi. Manzon Allah ya ce duk wanda bai kiyaye azumin shi ba, to mu sani da yawan mai yin azumi yake kasance a wurin Allah bai da komai sai da yunwa. Ya ku bayan Allah, mu guji ƙarya a cikin wannan wata kowane lokaci. In muka saba cikin wannan wata ba mu ƙarya, to za mu ɗore ba mu yi. Mu guji ya alfasha, maganganun da za su na yi wannan magana, mu gan zage-zage da sauran makamantansu, da maganganun batsa da kalle-kallen batsa, da wanda ke zama da waya su je su shigo wata tasha ta blue film, su kwanta suna kallon blue film. Ana abin da ke blue film shine kowa ya sani, ba buƙatar bayani, amma haƙƙi ne na in bayyana, shine gwada tsiraici ana tsinanin Yahudawa suna yin zina a cikin wannan watan. Ka laɓe cikin ɗaki kana yi, mala'iku Allah na kallon ka, sannan mala'iku na ga ka yi asara, sun tsine maka albarka. Ba wannan lokacin ba ne ba, kowane lokaci ana so abu wannan abu, amma musamman wannan watan kai matashi kar ka sake ka tsaya akan haka ne. Ya ku bayan Allah, mu guji gishu, ha'inci da hiyana da giba a da wani da annamimanci, ɗaukar wata magana a kai a ji a yaɗa a kai wa ne alhaji wani, ai ka san wani dai ba namu ne ba dai, ai kaza kaza kaza, ka je ka kulla su wannan abun, ka kashe kanka, ka kashe gidanka. Allah ke da arziki, ba wai wannan ba, abin da Allah zai bashi ya riga ya gama tun cikin cikin mahaifiya, an riga an gama. To mu guji wannan, ka za ka samu zunubi. Ya ku bayan Allah, mu guji jin waƙe-waƙe a cikin wannan wata da raye-raye a cikin wannan wata, musamman masu sana'ar caji. Allah muku albarka kan kasuwancin ku, kuna taimakon mu, amma ku sani ku kiyaye, wallahi sa kaɗe-kaɗe da kuke cikin dare kuna gwatsewa matasa kuna gudanar da Allah, mala'iku suna ɗebe muku albarka. Duk wanda yake yana sa wannan kaɗe-kaɗen yanzu a cikin wannan wai zan taɓa yana taɓa wajen sana'a ce ke ka ɗebe sana'a ta albarka, ka lalace a cikin wannan watan, ka sa 'ya'yan mutane na raye-raye. Kai da kake kunna wannan abun, duk zunubin nan kai ma kana da kuma su a cikin su. In za ku canza, ko ku kashe ku bari, ko ku sa wani abu da zai amfani jama'a. Lalle ku sani wannan watan mai albarka manzon Allah ya hana, amma in kana son manzon Allah, inda gaske kake annabin naka ne, to sai ka bari. In ko ka ci gaba da kaɗe kaɗe da raye-raye ku ko da abun murna ne yanzu kan siyasa, duk wannan watan ku kashe ku bari. Umarnin da muka baku, amma daga manzon Allah ba daga Nura ba. In kun ga manzon Allah yana da kima da daraja a wurin ku, to ku bari. In ko annabi bai da kima da wurin ku a daraja, to ku ci gaba. Ga hili ga mai doki. Ya ku bayan Allah, a taƙaice wannan huɗuba ta zo ƙarshe. Lalle wannan watan mu zama masu ba da umarni kyakkyawan aiki da mummunan hali, umarni da kyakkyawan aiki, hali da mummunan aiki. Cikin wannan watan ana son kowa da kowa, duk inda ka ga wata barna ka je ka hana, duk inda ka ga abin kirki ka sa a yi. In ka ga wani alaji kana tare da shi, ka ce ya kamata ko su wani a yi musu kaza, ba wai kai kawai a yi maka ba kawai shi kenan, kuma kai baka sa in ka ga za a yi wani ka bi musu wannan ba ganin da yake ka baka shi, sai ka baka kanka. Mu wallahi wannan abu sai ya ga har zuri'a, har bayan bayan ka. Wallahi malam, rowa tana kashe mutum, ta kashe bayan shi. Alheri yana laye mutum, ya laye gidan shi. Ya kuma Allah, wannan watan mu tsayin daka da yin tashi da yin sallah ta tarawih. Lallai manzo Allah ya ce duk wanda ya sallah ta tarawih, ya tsayin daka bayan liman har aka gama, to an gafarta mai dukkan zunuban shi. Bayan liman ka tsaya. Sannan kuma ku kiyaye yin sauran sallah a cikin wannan wata, sallar tarawih. Sannan kar ku sake ba ku yin tarawih. Kai zaune da yawa sun aka sallar isha ya su koma gida. Kaiwa ana gana da Allah ya kasa gida. Kai waye waye kai? Ana sallah wai shi ko babba ne, ko shi wani abu ne, ko shi wai ya gaji, wai ya ce gida. Kana da yakinin gobe kamar yanzu kana da rai? Ka manta kabari? Baka sani ba gobe kamar yanzu kana cikin kabari. Baka sani ba wannan watan shine na ƙarshe wurinka. Baka sani ba wannan sallah ita ta ƙarshe wurinka. Mu yi ƙoƙarin muna aikata alkhairi daidai lokacin. Kana gama alheri, baka sani ba mutuwa za ka yi. Wallahi malam, wai ai sallah, wai kana wai kai ka ta gida ka kwanta, ko kai honorable ne, ko kai dan kasuwa ne, ko ka dawo kasuwa ka gaji, wa yazu billahi, kai asara. Amma ba in ji ne ba, manzon Allah ne ya ce a gaya maka. Saboda haka mu yi wannan sallar da nutsuwa, mu bari saurinta. Da yawan mutane kuma suna ta da sauri, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana assalamu alaikum. Ba ku da sallah, ba ku da sallah, in ji manzon Allah. Sai kun yi ta da natsuwa da kwanciyar hankali, da sallar farilla da sallar nafila duk ɗaya ne wurin Allah. Wannan sallar ake sauri kuma da ake yin ta da wuri wuri tun 7:30 sai a kabbara shafa'i da ɓace ba. Ba ku da sallar isha'i, ba ku da sallar tarawih. Wanda bai da sallar isha'i na ga sallar tarawih, sallar kuma ta ba, sai a je a gyara.
Sai shafaƙi ya ɓace zuwa ƙarfe 8. Yanzu sallah sai ta kai wajen 8 da saura minti 5 shafaƙi ya ɓace, sannan ake tada sallah. Duk wanda suka tada sallah 7:30 su sani ba su da sallah. Ba wani ne na faɗa wannan, manzon Allah ce sai shafaƙin nan ya ɓace sannan sallah su ta yi. Ya kugan Allah, mu kiyaye wannan. A ƙarshe ina mai ja hankalin mu lallai mu tsaye daka da yin wannan sallah, sannan mu yi taimakon junanmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Musamman malam baya da lafiya, abin da ya hana malam yin tafsir, kai ka san ya girma, an gane juma'a yana sai ce mu yi ya zo, amma abin da ya hana su zuwa juma'a kuma aka ce tafsir cikin Ramadan shekara yau wajen 20 da wajen bakwai mai yanzu, kaga malam bai taɓa hashin tafsir ba, yanzu aka ce ajiya ba a yi tafsir ba, bai da lafiya, ai abin ya girma. Allah ya ba shi lafiya da dukkan sauran marasa lafiya. Akwai yaran da suke haɗari, wannan yaran musa su addu'a, wanda suke karo da mashin ɗin nan, gaskiya suna cikin hali, a musu addu'a Allah Ubangiji masu lafiya. Da dukkan sauran waɗanda muka sani da waɗanda mu sani wa Allah ka ba su lafiya. Sauran bukatocin mu Allah ka biya mana. Shugabannin da aka zaba Allah sa su zama mu adalai, Allah ka sa hannu a cikin su. Allah ka taimaki 'yan siyasar mu, Allah ka taimaki ma'aikatan gwamnatin mu, Allah ka taimaki 'yan kasuwan mu da manoman mu da kowa da kowa. Baki matafiya Allah sa a je gida lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka anshi ibadocin mu, ka 'yanta mu a cikin wannan wata. Allah ka kawo zaman lafiya a Najeriya da arziki. Matasan mu Allah shi baku albarka, Allah shi baku abun yi matasa. Allah ya raba ku da zaman banza, ya raba ku da kunci da rayuwa, ya kawo ku abun yi, ya raba ku da raye-raye bisa titi, a baku da raye-raye. Allah ya kawo muku abun yi da kawo ka kira su da imani, ka kara mu lafiya, zaman lafiya. Dukkan masu sana'a, shaguna da masu fita da kowa da kowa, Allah ka taimaka mu kowa. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والعفاف والغنى. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عن من سواك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. قوموا إلى صلاتكم.